Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida na mai albarka. Barkanku da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya sa mun yi sallah lafiya. Amin. To al'umma na wannan gida namu mai albarka, jin mu shiru wallahi aiki ne ya ɗan yi mana yawa, shi yasa kuka ji mu shiru. To amma yau ga mu da wata tsaraba. Asirin mallaka ne muka kawo muku. Wannan asirin mallaka mujarrabin ne. An gwada shi, asiri ne mai ƙarfin gaske. Don wannan asiri idan mace ko namiji ba auren namiji zaki ba, kai namiji ba auren mace za ka yi ba, ba a yin sa. Saboda asiri ne mai ƙarfi, mun gwada shi mun gani. Don wannan gida namu mai albarka ba ma kawo asirin da ba mu gwada shi ba, sai mun gwada asiri mun gani sannan muke kawo muku shi. To yau ga mu da wani asiri, asiri ne mujarrabi mai ƙarfin gaske ta yadda in ka mallaki mutum, wannan asiri ana yin sa ne, kana yin sa nan yanke take aiki yake kamawa. Ma'ana za ka mallaki mutum. Amma ba a yi wa mutum idan ba aure za a yi ba, ba a yi. Kana yi nan yanke take ne in Allah ya so ya yarda cikin yardar Ubangiji za ka mallake shi. Amma dan Allah dan Annabi, mazan mu matan mu, wannan asiri na faɗa na ƙara faɗa, idan ba mallakar, idan ba auren mutum za ka yi ba a yi. Yawwa, in dai ka san ba auren mutum za ka yi ba, ba a yin wannan asiri. Saboda asiri ne mai ƙarfin gaske na mallaka ne. In dai mace ko namiji ko mijinki ko matarka ta nema wulaƙanci ko wani rashin mutunci haka, ko kuma ba ta baka soyayya fiye da yadda kake, tana baka, ba ta baka soyayya kamar yadda kake so, to in Allah ya so ya yarda ka zo kai wannan asiri ka gwada ka gani. In Allah ya so ya yarda cikin yardar Ubangiji kana yin sa nan yanke take za ka ga aiki. Bijahi Annabi Muhammadu, in Allah ya so ya yarda wannan asiri gashi nan, kar in cika ku da abun nan, gashi nan zan faɗa muku yadda ake yin asirin. Na'am, wannan asirin ana samun farar takarda ne. In aka samu farar takarda sai a rubuta wannan Fatiha kamar yadda kuke gani. Wannan mimun mimun da aka buɗa sai a sa sunan mutum. Sunanka a sama, nata a ƙasa. Idan mace ce za ta mallaki namiji, sunanta a sama nata, sunanta a sama naka a ƙasa. Idan mace za ta mallaki namiji kenan. Idan kuma namiji ne zai mallaki mace, sunansa a sama nata a ƙasa. Yawwa, idan aka samu farar takarda sai a rubuta. Idan aka rubuta sai a sa sunan, sai a yi laya. Idan aka yi laya da shi sai a sami zakara. Zakara ake so, shekararren zakara wanda ya shekara. Yawwa, sai a yi laya ƴar ƙarama sai a sa a bakinsa. Idan aka sa a bakin zakaran sai a yanka zakaran. Idan aka yanka zakaran, idan aka riƙe kan, to da zarar jinin ya daina zuba sai a yanke kan gaba ɗaya. Idan aka yanke kan gaba ɗaya sai a binne kan. Yawwa, kan zakaran binne shi ake yi. Idan aka binne kan zakaran, shi kuma wannan zakaran gasa shi ake yi. Idan aka gasa ya gasu, idan wajen gashi aka kai, idan ma kai za ka gasa da kanka, idan ma ke za ki gasa da kanka, yara dai ake bawa, banda manya. Yara ake rabawa wannan zakaran. Yawwa, shi kuma wannan kan zakaran layar a tabbatar tana cikin bakinsa. In aka yanke, aka yanka shi sai a yanke kan. In aka yanke kan sai a binne kan nasa tare da layar a bakinsa. Cikin yardar Ubangiji kana binne wannan layin, kana binne wannan kan zakaran, to in Allah ya so ya yarda daga lokacin da ka binne shi, daga lokacin soyayyar mutum za ta faɗa cikin zuciyarka. Soyayyar ka za ta faɗa cikin zuciyarsa in Allah ya so ya yarda. Ana yi nan yanke take ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.